Buɗe sabon babi, na yi na amikin yarjin zuciya ke ta yi zaɓi. Nasir yawa gare ni, fuska ta ki ta zama madubi. Kisa hakan raina ki kawai ki kira ni da habibi.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin Bayan Gangami wanda Ummu Hibba ta wallafa. Abdul ke tsaye yayi kamar gunki yana bina da kallo. Fita muka yi da shi da baba, ya dube ni ya ce, "Ukti, wai dama sharri yayi miki?" Kallonsa na yi, na ja dogon tsaki na wuce shi. Ina cewa baba mu je mu tara abin hawa. Mun fara tafiya kenan, ba mu fita a cikin police station ɗin ba sai na ji ana gaida baba da muryar da nake tunanin na santa. Ina ɗagowa na ga shugaba ne, kuma ga dukkan alamu ba yanzu ya zo ba. Bayan sun gaisa ya ce, "Kubra, mu je na sauke ku a gida." Baba ya ce, "Kin san shi ne?" Cap ɗijan. Idan na ce na san shi, tabbas baba zai yarda ya kai mu, ni kuma bana buƙatar na shiga motarsa. Kuma ma ban san menene ya kawo shi ba, don haka kawai zan ce wa baba ban san shi ba. Na gama zancen zucin tare da buɗe baki na ce, "Baba, shugabanmu ne a wurin aiki." Na faɗa hakan ba tare da na san me na faɗa ba. "Masha Allah, to mu je yaro." Na ce, "Ko kayan rakiyar mai bada shaida ne?" "Eh baba," ya amsa yana mun murmushi. Ban kula shi ba, muka shiga ya fara tafiya, suna hira da baban har muka je gida ya sauke mu. Na riga baba fita sai na ji baba ya ce, "Kubra, tsaya mana." Tsayawa na ya bakin ƙofar gida har baba ya fito ya same ni a inda nake ya ce, "Ai ya kamata ki yi masa godiya, ba wai ki shige gida babu ko magana ba ko?" Na ce, "To shikenan baba." Na faɗa ina komawa wurin motar. Kaina na saka ta wajen gilashi na ce, "Mun gode." Na faɗa tare da shirin juyawa sai na ji ya ce, "Ba sai kin gode ba." Ban ce masa komai ba, na wuce sai na shige gida abuna. Mama ce ta yi mana sannu, muka zauna muka hau bata labarin dukkan abin da ya faru. Ta yi ta mamaki ta ce, "Ai gwara da suka yi masa haka ko ya samu ya horo, amma idan suka bar shi haka zai iya aikata wani laifin." Tabbas kuwa mama, wallahi Nasir ya gwada wa baba rashin mutunci a yau. Ai wato Kubura, ban taɓa sanin Nasir ya zama haka ba sai a yau. Baba ya faɗa yana ɗaukar buta zai yi alwala. Na ce, "Wallahi baba, daman munafurci yake gwada maka kawai dan ya ga kana da sauƙin kai ne." Haka ne, amma yanzu kam ai ta ƙare tsakanina da shi. Sai yamma na koma gida domin yin girki. Kicin na shiga na ɗora tuwon shinkafa da miyar yakuwa wacce ta ji gyaɗa da nama. Tuwo na tuƙa ya tuƙuluwai. Kafin wani lokaci na gama, na gyara komai, na haɗa kunun gyaɗa saboda ba na jin zan iya cin abinci a wannan situation ɗin da nake ciki. Bayan magariba na aika wa da su mama nasu, sai da muka isha sannan su Haidar suka zuba suka ci. Ni kuma kunun na ɗauka na saka masa madara na sha na kwanta akan babbar kujerar da ke falo. Hadiza ce ta faɗo min a zuciyata, a zahiri kuma na ce, "Allah sarki Basma, da yanzu kin kira ni." Hannu na saka na ɗauki wayata na danna layin Hadiza. Ai kuwa duka biyu ta ɗauka. "Anti, yanzu nake shirin kiran ki fa." "Ba wani Hadiza, ai ba ki da kirki wallahi. A ce kullum ba za ki kira ni ba sai dai ni ce nake kiran ki idan na so na ji muryar ki, bayan kin san ba ni da kowa da ya rage min a duniya sai ke a fannin shawara. Allah sarki Basma, da ita ce da kullum sai mun yi waya da ita." Na gama maganar ina fama da hawayen da suke zuba daga idanuwana. Don haka kawai yau nake jin kuka yana zuwar min, kuma idan ban yi ba ba zan ji daɗi ba. Ta ce, "Haba Anti Kubra, wallahi ba haka ba ne. Ina shirin kiran ki kuma sai kika kira ni, amma don Allah ki yi haƙuri, zan gyara insha Allah. Za ki yi alfahari da ni kamar Basma." Ta faɗa tana kuka. Na ce, "To kuma menene abun kuka kuma? Ko so kike yi ni ma ki saka ni kukan?" Na bata amsa. "A'a, to na daina, amma ki ce kin yafe min." Na ce, "To na yafe miki, ai dama ba fushi nake da ke ba. Kawai dai na sanar miki abin da yake zuciyata ne domin kar na riƙe ki a zuciyata shi yasa." "Haka ne kam, na gode sosai Anti Kubra, amma ya batun Nasir ɗin, kun gama komai?" Ta tambaye ni. Amsa na bata da eh, da saura kam, domin yanzu haka yana hannunsu, sai zuwa gobe za mu gama komai. "To hakan yayi, Allah ya baki nasara a kansa." Na ce, "Amin DJ na." Wallahi anti, har yanzu mamakin abin da Nasir ya yi miki nake yi. Ai Hadiza, duk wanda ya san mu ni da Nasir a baya aka ce shi ne ya min haka, to tabbas na san sai ya yi mamakin al'amarin. Ta ce, "Gaskiya ne kam, Allah ya shirya shi kuma sai ya yi nadamar abin da ya aikata." Na ce, "Insha Allah Hadiza, to sai an jima, kar ki zuƙe min katin nawa, ba miji ba bazawari." Dariya sosai Hadiza ta yi ta ce, "Kai anti, amma ai akwai Allah da kuma aiki." "Eh, tabbas haka ne, amma dai duk da haka zan yi tattalin katina." Na bata amsa cike da raha kafin ta koma magana na kashe wayata. Murmushi na yi na sake jan kofin kunun da ya rage na sha. Haidar ne ya fito ya ce, "Mommy, kin ga ki yi wa Yarima magana ya daina cewa baba ba shi da gaskiya, ke ce mai gaskiya." Kallonsa na yi baki sake har abin ya so bani dariya, amma kuma na gimtse na ce, "Au, wai zaman kotu kuke yi a cikin Ɗakin kuma? To idan kun gama ku fito duka mu yi karatun Alƙur'ani. Sannan idan baka so a ce ina da gaskiya, ka koma wurin ubanka da zama. Kaga sai ka huta da jin cewa shine mara gaskiya ɗin ko? Wucewa yana zumbura baki, wai shi a dole mai bin bayan ubansa. Na ce yaro kenan. Karatu suka fito muka yi, sannan na sallame su, ni ma na je na kwanta. Washe gari da wuri muka fita da baba saboda mu gama mu dawo gida da wuri. Sai dai abin mamaki, muna zuwa na ga Abdul yana zaune ya haɗa kai da gwiwa. Ko da ya ganni cikin sauri ya tashi ya dubi baba ya gaida shi. Baba ya amsa masa ya shiga ciki. Ya bar ni tsaye ya ce na jira shi. Ganin wannan damar ce ya sa Abdul ya sake matsowa wurina ya ce, "Ukuti, dan girman Allah ki yafe min. Wallahi ban zaci abin ya kai haka ba." Kallon sa ne na ce, "Dama ai ba fushi nake da kai ba, kai ne kake guduna, dan haka bana buƙatar ka dawo gare ni. Ka ci gaba da gudun nawa kawai zai fi. Sorry dear, wallahi na shiga tashin hankali ne." Juyawa ne a fusace zan ba shi amsa, muka yi idanu huɗu da shugaban wanda saukarsa kenan cikin mota. Kaina na sunkuyar saboda irin kallon da yake min kamar na tuhuma. Tahowa yayi har zai gifta mu, Abdul ya fara gaida shi, amma kuma wani abin mamaki shine bai taɓa kin amsa gaisuwarsa ba sai a yau. Domin kuwa kallonsa yayi ya watsar tare da tsakin da duka sai da muka shiga yanayi na mamakinsa. Shi kuwa ciki ya shige ya bar ni da Abdul ɗin baki sake. Cike da mamaki nake kallon sa, ban furta masa komai ba. Yanda Abdul ya kafe ni da idanu sai na ga kamar shi ma abin bai dame shi ba. Baba ne ya fito shi da shugaba, baba ya ce mu je ciki, don haka sai na bi bayansa, shi kuma shugaban ya wuce wurin motarsa ya shiga ya zauna. Ko da muka shiga ciki, wuri muka samu muka zauna, yayin da DPO yake hakimce a kujerarsa, shi kuma Nasir yake zaune akan wata kujera daga gefe, amma kuma kallo guda zaka yi masa kasancewar ya ji babu daɗi a kwana guda da ya yi a wurinsu. Bayan wasu mintuna DPO ya gama wasu rubuce-rubuce, sannan ya dube ni ya ce ya amsa laifinsa kuma ya tabbatar min da cewa ba zai sake shiga harkar da ta shafe ki ba. Sannan kuma a duk inda ya bata miki suna dole zai je ya gyara komai da bakinsa kamar yadda ya faɗa. Sai dai waƙa a bakin mai ita tafi daɗi. Gashi nan a zaune, don haka Nasir ka sanar mata da kanka. Kallonsa ya kai kan baba ya kuma maido shi kaina, amma kuma saboda kifaɗi irin na sai cewa yi dukan abin da ya sanar muku haka ne. Baba kam cewa yayi Allah ya kyauta. Sai kuma Nasir ya ce, "Amma don girman Allah ina neman wata alfarma a gare ka." DPO ya ce, "To ina jin ka." "Dan Allah ka bata haƙuri ta koma gidana. Wallahi na tuba, kuma dukkan wani abu da ya faru wallahi sharrin shaiɗan ne. Kuma ita wacce take haifar mana da halin zaman rashin lafiyar jiya kafin na zo nan mun rabu saboda ta ce ba za ta zauna da ni a gidan haya ba. Yanzu haka bani da kowa, kuma dama ita ce farin ciki na. Amma sanadin shaiɗan yasa nake ganin kamar ta ci amana ta, ta yi aure da aure na, shi yasa nake cizguna mata. Shekaran jiya har duka na ta yi amaryar saboda kawai na ce mata bani da wani gida sai a garinmu, sai dai mu koma can kawai. Shine ta rufe ni da masifa saboda na yi mata tsawa, ta sharɓa min mari, shine fa na sake ta, ta kuma har haɗa duka kayana ta tafi. Bayan na je yanzu haka ko kayan sakawa ba ni da shi, duka alhakin Kubra ne ke bina. Shine yasa na zo gidanta domin na sake mata barazana. Idan bai yi ba kuma na nemi gafara, sai kuma kawai aka kama ni." Numfasawa ya yi bayan ya gama dukkan maganarsa, sannan DPO ya kalle shi ya yi murmushi ya ce, "Ai dama alhaki kwikwiyo ne Nasir, kuma komawa gidanka wannan batun ga ka ga ita ai. Iyaka abin da zan iya cewa kenan. Kubra, idan kin ga kina da ra'ayin komawa sai ki tausaya wa Nasir da yaranki ki koma." Kafin na yi magana baba ya ce, "Ko me zai faru Kubra ba za ta koma gidansa ba, idan kuma ta ce za ta koma tabbas ba da yawuna ba." "Ai baba babu inda zan koma, wallahi na rabu da Nasir kenan har abada." Na bawa baba amsa nima. Jin haka Nasir ya taso daga inda yake ya zo ya durƙusa a gaban baba ya fara roƙarsa yafiya, amma baba ya ce, "Na yafe maka Nasir, amma dai ba za ta koma gidanka ba." Zai kuma yin wata magana DPO ya ce, "Nasir, wannan maganar ta gida ce, don haka kawai idan kun je kwa ƙarasa a can kaji. Yanzu dai a nan muka kawo ƙarshen zama, amma wallahi idan na kuma jin wani batu na ɓata wa Kubra suna to tabbas kotu zan tura ku, kuma sai gwamna ya san halin da ake ciki." Tsoro yayi yana sauraron DPO har ya kammala ya sallame mu muka fita da baba. Wani abin mamaki shine har lokacin Abdul yana zaune a wurin da na bar shi, shugaba kuma yana cikin motarsa. Ban bi ta kansa ba muka wuce da baba. Ganin haka ya miƙe ya bi bayan mu kai tsaye inda baba ya nufa can nake bi har muka kai wurin motar shugaba, wanda yi daidai da buɗewar motarsa ya zagaya ya buɗe wa baba gefen mai zaman banza ya ce, "Bismillah baba." Zagayawa baba ya shiga, ina tsaye ni da Abdul muna kallon sa. "Shugaba, wurin aiki zaka je ne?" Abdul ya tambaya. "Ba mu yi da kai ba." Amsar da ya bashi kenan sai ya ce da ni, "Ke kuma idan zaki shiga ki shiga mu tafi ko kuma barki a wurin nan." Yana gama faɗin haka ya shiga motarsa. Ba dan baba yana ciki ba da tabbas ba zan shiga ba, sai dai na je na tare abin hawa. Amma babu yanda zan yi, dole na buɗe na shiga ciki, ya ba da wuta muka wuce. Tafiya muke yi kamar Kurame babu magana sai kallo na da yake yi ta madubin motar. Harara na watsa masa a zuciyata na ce, mai kallon mata kawai da idanunka kamar na mage. Daidai ƙofar gidanmu ya tsaya, suka yi bankwana da baba, ya yi masa godiya ya fice. Ina ƙoƙarin fita kuma na ga ya saka makulli, babu yanda zan iya. Zan fita, abin da na faɗa masa kenan. Maimakon ya bani amsa, kawai ya tayar da motar ya juya ya ɗauki hanya. Wai shin ina zaka kai ni ne haka bawan Allah? Dan Allah ka tsaya na sauka. Bai ko kula ni ba, bare ya juya ya kalle ni. Daga ƙarshe ma sanya kirarar Ƙur'ani mai girma ya na Imamul Husari. Haka muka kai har zuwa sakatariya, sannan hankali na ya kwanta. Ko babu komai na samu nutsuwa. Har bakin ofishinsa ya tsaida da motar, ya ce na shiga ciki yana zuwa. Ban masa musu ba, na shiga ciki na zauna ina jiran na ga abin da zai faru. Dan yanzu shugaba mamaki kawai yake bani da wannan irin shishigin da yake min a cikin rayuwata. Can na ji takunsa ya dawo, ya zo ya wuce ni ya zauna a kujerarsa, ya dube ni da kallon da ba zan iya fassara shi ba. Sannan cikin muryar raɗa ya ce, kina jin yunwa? Dariya ma abin ya bani a fili kuwa na ce, yaushe ka fara sai da abinci ban sani ba? Kallo na yayi cike da mamaki akan fuskarsa. Ya juya min baya bai sake cewa da ni komai ba. Ni ma kuma haka. Muna cikin zaman kuraman ne wayarsa ta yi ƙara. Ya juya ya ɗauka ya saka a kunnensa. Ban san me aka ce masa ba sai na ji ya ce okay, ya kashe wayar. Sanya ta yi aljihu ya miƙe ya ce, idan kin gama ki biyo ni ɗakin taro. Ban ce da shi komai ba. Har ya fita ina nazarin na je ne ko kar na je, amma na kasa samun mafita. Kusan minti 20 da tafiyarsa sannan na yunƙura na fita na bi hanyar da ya ce na je ɗin. Har na kai wurin ba kowa, duka suna can, ban san me suke tattaunawa ba. Sai dai wani abin mamaki shine, ko kuma na ce al'ajabi, sautin da na ji a wannan ɗakin shine ya sanya ni na tsaya tsam da raina ina girmama al'amarin. Sautin dukkan maganar da DPO ya yi da kuma amsar da Nasir ya bayar har ma da neman afuwarsa da kuma roƙon da ya yi na yana son na koma gidansa shine ake saurara a cikin ɗakin taron. Na yi mamaki sosai da jin wannan rekodin ɗin, to ta ina ya samu, wane ne ya ɗaukar masa? Jin bani da amsar hakan ya sa na saurara don jin sauran bayanan da ake faɗa. To wannan shine abin da ya faru da Kubra a baya har ya kai ga shi mijin nata yana mata shune don kawai ta ki komawa gidansa. Tunaninsa idan ya yi haka kowa ya guje ta to dole ne ta koma wurinsa. Amma batun yara duka ƙarya ce, yaransa ne, sharrin zuciya da kuma zallar kishi ne yasa ya yi mata haka. Na kawo wannan abin ne ku ji kamar yadda kuka yi min ƙorafin na kore ta a baya a matsayina na shugaba. Sai na ga ya kamata na yi bincike akan batun da kuka sanar da ni. Bayan na gama dukkan wani bincike akan ta sai na dawo ina tunanin ta ina zan tabbatar da hakan. To kuma sai Allah ya kawo jami'an 'yan sanda suka zo neman Abdul. Tambayar su na yi dalilin neman da suke yi masa. Suka sanar da ni sai na yi hamdala kuma na sanar musu ni ma zan je. Bayan mun je abin da muka tabbatar shine maganar ba gaskiya ba ce. Yanzu dukkaninku ba na so na kuma jin wannan batun. Abin da kuka yi a baya kuwa ya zama kuskure kuma kun yi saurin yarda, domin bai kamata a ce mutum ya zo muku da magana amma a ce wai kun amince ba tare da wani bincike ba. Kuma kun yi haka ne duka saboda tsoron mutuwa. To ku sani ita mutuwa ɗin idan har lokacin ta yayi babu mai tsallake mata. Haka kuma dukkan wata hukuba ba za ta saka mutum ya mutu ba idan har lokacinsa bai yi ba. Don haka ba ita ba, dukkan wata magana makamanciyar wannan kar wani ya zo muku ku amince da ita. Kun san halina, ba ni da kirki. Wannan ma ban sanya aka yi ya zo ba har yayi wannan aikin a nan, to ku kiyaye gaba. Jin ya faɗi haka tuni na yi maza na bar wurin saboda na san ba zai jima ba zai fito. Kai tsaye ofishinsa na wuce na koma na zauna kamar ban fita ba. Ban sanya suka ƙare ba, jim kaɗan sai na ji ya turo ƙofar ya shigo. Kaina na sunkuyar ƙasa ban ɗago ba balle ma ya gano ni. Wucewa ya zauna ya ci gaba da ayyukansa. Bai bi ta kaina ba, abin har ya fara bani haushi. Idan babu wani abu da zan yi zan je gida. Na furta kamar bana so. Maimakon ya bani amsa sai ya ƙura min idanu ya ɗage girarsa guda ɗaya, hannunsa kuma yana wasa da bairo. Waye Nasir? Sannan kuma wane matsayi yake da shi a wurinki? Ya watso min duka waɗannan tambayoyin. Mamaki ya bani kamar ba shi ba ne wanda ya gama bani labarin Nasir yanzu ba, amma kuma yake tambaya ta. Ban san shi ba, kaga kuwa babu yanda zan san alakar ma. Idan kina so ki tafi dole ki amsa min, idan kuma zama da ni kike so to tabbas za mu zauna. Ya bani amsa shi ma. Shiru na yi ina tunanin mafita, kuma na san tabbas idan ban bashi amsa ba zai yi yadda ya ce din. Na san shi, alakar kuwa mijina ne a baya kuma mijina ne a gaba. Na bashi amsa, kallo na yayi da mamaki a kwance akan fuskarsa. Mijinki a baya ko mijinki a gaba? To shi kuma Abdul ɗin kwartanki ne? Cike da takaici na ɗago idanuna na kalle shi. Na ce idan baka da abin faɗa zan tafi. Kar ka ga na zauna zan iya tafiya ba sai da umarninka ba. Kawai ina bin ka ne saboda kai shugabana ne. Na faɗa cikin kaushin murya. Sannu matar aure, yi haƙuri. Ai na ga shi Abdul ɗin kuna soyayya ne kuma kin ce mijinki Nasir. Amma ban sani ba ko ana miji biyu, don haka ki yi haƙuri. Ya rage naka kuma. Na bashi amsa.
Shikenan, yanzu dai zaki iya tafiya idan kina so. Yana faɗin haka na miƙe na fice. Kai tsaye ofis ɗina na wuce domin na rage wani abu, sai na wuce gida, gobe na ci gaba da aikin. Na zo shiga kuma na ga Rashida tsaye tana murmushi ta nufo ni. Sauri na na shige ciki, ban ma bi ta kanta ba. Bayana ta biyo ta zauna, ni ma ina zaune. Ta ce, "Kubra, wallahi na san na yi miki laifin da ko me ya kamata ki yi min, amma wallahi rashin fahimta ne da kuma rashin bincike. Wallahi na yi nadamar abin da na aikata miki har cikin zuciyata. Kunya ta gama mamaye min zuciya a lokacin da gaskiya ta bayyana. Ina roƙon ki yafiya don girman Allah." Ko kallo bata ishe ni ba, duk da cewa ta haɗa ni da girman Allah, tabbas na yafe mata, amma kuma ba zan nuna mata ba. Ta ce, "Kubra, don Allah ki yi min magana ko zan ji sanyi." Nan ma na yi mata shiru. Ta ce, "Ko ba za ki yafe min ba, don Allah ina roƙon alfarma. Wallahi Abdul yana cikin tashin hankali, baya iya cin abinci tunda abin nan ya faru. Don Allah ki yafe masa ku dawo kamar da." Kallanta na yi jin ta ce Abdul ɗin, na ce, "Za ki iya tafiya domin babu ni babu Abdul. Wallahi Rashida kin bani mamaki. Wai ke ce za ki guje ni ko? Idan duka jama'ar gurin nan za su guje min, ya kamata a ce ke kin guje ni? Babu komai, rayuwa ce. Dama ba za ka gane masoyin gaskiya ba har sai abu ya faru da kai. Idan kin gama zaman ki rufe ofishin ki bawa shugaba makulli." Na faɗa ina wulla mata makullin na fice. Shi ma Abdul ɗin a bakin ofishin nawa na gan shi yana zaune, yana gani na ya miƙe ya fara ban bayana. Sauri na na ƙure da shi na fice har na je bakin titi na tara abin hawa, ban kowai ba. Ko da na je gida wurin su mama na sauka muka yi hira har Hadiza ta kira mu muka gaisa, ta yi min barka tare da Allah ya kiyaye gaba. Na kusa awa 2 sannan na wuce gida. Kai tsaye na tarar Haidar ya dafa mana farar shinkafa. Ya ce, "Momi, har girki na fara yi miki, na zaci zaki dawo da daɗi fa." Ya faɗa cikin shagwaba. Na ce, "Wallahi Haidar ka fita idanuna, zan ci uban ka fa in hana ka abincin yau gaba ɗaya." Dariya yayi ya ce, "Allah ya baki haƙuri momi, shi kuma daɗi Allah ya bashi mai sansa." Ya fice a kicin ɗin gaba ɗaya. Murmushi na yi na ce, "Zaka sani ai idan ka shiga hannuna." Miya na ɗaura sannan na fito falo na zauna ina jin sautin ƙirarar Alƙur'ani mai girma. In je na dawo haka har na kammala miyar sannan na huta. Dare aka ce mahutar bawa, kowa ya yi bacci. Na ce yau alhamdulillah na rabu da ƙaya. Na faɗa ina miƙewa a gadona. Shawuya da gudunsa ya faɗo ɗakin ya faɗa kaina ya ce, "Mamma, a wurinki zan kwana nifa." Dariya ne na ce, "To yaro na." Tare ɗaura shi akan gadon na bashi ƙaramar wayata yana lallatsawa. Kiran waya ne ya shigo wayata, na miƙa hannu na ga sunan Nasir. Mamaki sosai na yi, daman yana da layi na? Na tambayi kaina. Ban ɗauka ba har ya katse. Sau uku yana kira ban ɗauka ba, sannan ya haƙura ya tura min text. "Ko ba za ki kula ni ba to ki daure ki haɗa ni da yara na muna gaisawa." Dariya ma ya bani, wai yaransa. Yaushe rabon da ya ba su ci ko kuma ya ba su sutura duka ya mance, sai yau zai ce wai yaransa. Na ajiye wayar na kwanta, kuma sake kiran da aka yi ne na duba na ga Abdul ne. Na ce, "Kai ma kayi ka gama." Haka ya dinga kira har ya gaji, hatta sakonninsa da suka shigo ban duba ko guda ɗaya ba. Shawuya kuwa ya jima da yin bacci domin dare ya fara. Bayan ya gama kiran da komai, na ɗauki wayar na shiga yanar gizo na fara da Facebook. Can na shashance ina kalle-kallen abin da ke faruwa a duniya. Ko da na gaji sai na dawo kan WhatsApp. Sakonsa ne abu na farko da na gani kuma na fara buɗewa. "Matan Nasir da Abdul ya kike?" Ya tura min tare da emoji na dariya. Mamaki fal cikin zuciyata. Lallai wannan yare na mun wayo. Yaranka wanda ba shi da ko guda. Kaga ai na fi ka ko? Abin da na tura masa kenan. Buɗewa yayi sannan bai jima ba ya turo min. "Wa ya faɗa miki bani da kowa?" Kafin na bashi amsa kiran Abdul ya sake shigowa. Ɗauka na yi cikin fushi domin na yi masa rashin mutunci, amma kuma a yanayin da na ji da kuma muryar da na ji duka sai na karaya. "'Yata, don Allah ki taimaka wa yaron nan, wallahi yana cikin wani hali." Na ji sautin muryar maman Abdul a cikin kunne na. Na ce, "Mama, me ya faru da shi?" Na faɗa cikin rauni. "Yanzu haka baya cikin hayyacinsa kuma bakinsa baya furta komai sai sunanki. Haka na zo na tarar da shi a yashi a ɗaki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mama, don Allah idan zai iya ba shi wayar." Na faɗa mata. "Yanzu kan ba zai iya magana ba, amma idan ya dawo hayyacinsa zan miki waya." "To mama, ina jira." Na bata amsa tare da sauke wayar a kunne na. Tabbas ina cikin damuwa har ga Allah, a zuciyata ina matuƙar ƙaunar Abdul, amma kuma idan na tuna abin da ya yi min sai na ji gaba ɗaya ya sane min. Kuma ko da mun yi auren ma, da zarar wani abu ya haɗa mu ba zai yi bincike ba, kawai zai hau kai ya zauna. Wannan shine matsalar kawai. To amma idan ban auri Abdul ba, ina da wani bayan shi ne? Na tambayi kaina. Addu'a na yi kawai na kwanta, domin idan na biye wa zuciyata tabbas ko baccin ba zan samu na yi ba. Gari na wayewa muka gama shirin mu duka muka fita, ni ma na yi nawa wajen. Ina zaune a ofishin nawa ne sai ga kiran wayar maman Abdul. Hannuna na rawa na ɗauki wayar na yi sallama. Murya Abdul na ji cikin yanayi na damuwa. Na ce, "Ya jikin naka?" "Da sauƙi kaɗan," ya faɗa cikin halinsa na shagwaba. "To Allah ya kawo sauƙi mai yawa." Ya ce, "Amin." Abdul, don Allah ka cire damuwa a Ranka haka kaji? Ka ɗauka cewa ƙaddara ce ta haɗa mu kuma ita ce ta raba. Ya ce, ba ni da bakin magana ai uktina, na san komai laifina ne, kawai ina roƙon Allah ya bani ikon jurewa. Na ce, Abdul, ban gama faɗin abin da zan faɗa ba na ga shugaba ya leƙo kansa yana kallo na. Na ce, ina zuwa kaji? Na faɗa wa Abdul tare da katse wayar. Barka da safiya shugaba, na farta ina kallonsa. Yaushe kika yanke shawarar fara gaida ni? Na ce, ai dama ina gaishe ka, kawai dai baka amsawa ne. Karasa shigowa ya zauna sannan ya dube ni ya ce, ba wannan ba, na zo ne na ji yaushe zaki koma gidan Nasir mu kai ki mu huta. Kin ga ko babu komai ya huta da barazanar da Abdul zai yi ta kawo masa. Sakwato nai ina kallon sa da mamaki, yaushe oga ya fara magana ne haka? Ba yanzu ba, saboda bana son abin da zai raba ni da Abdul yanzu gaskiya. Na bashi amsa kai tsaye. Ya rayyana ki, amma ki sani ya kamata ki nutsu ki gane wa ya kamata kina kulawa, domin har ga Allah idan na ga wani zai shiga gonan Nasir tabbas zan iya ɗaukar mataki da kaina, ya faɗa yana miƙewa. Mamaki ya bani sosai, na ce, idan kuma ka ce an fasa komawa gidan nasa fa sai me? Cak ya tsaya da shirin fita sannan ya juyo ya kalle ni ya yi murmushi. Sai ki auri wanda ya fi shi ba wanda yake ƙasa da shi ba. Yana gama faɗin haka ya fice daga ofishin nawa. Haka ne ta juya maganganunsa da na ga kamar zan ɓata lokaci na akan hakan sai na watsar da komai na kama aiki na, ban kuma sake kiran Abdul ɗin ba, amma kuma yana nan manna a cikin zuciyata. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Ban so ki bar ni, in kika guje ni zan sha.